بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A taskanmu na shugaban muminai Imamu Ali alaihi salam, yau za mu yi magana ne akan wata ƙa'ida da Imamu Ali alaihi salam ya bamu. Wannan ƙa'ida in muka ɗauke ta sannan muka yi amfani da ita, to tabbas ba za mu samu matsala a duniya ba, sannan kuma ba za mu samu matsala a lahira ba, musamman a lahira, saboda shine komai. Domin ita duniya kaman wuri ne na wucewa, kaman wuri ne na siyaha, kaman wuri ne na hutawa kawai, a tashi a koma inda aka fito. To kaga kiyaye lahira daga ɓaci wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, wadda Imamu Ali alaihi salam ya bamu wata ƙa'ida wacce idan muka yi amfani da ita, to tabbas za mu kiyaye duniyarmu da lahiranmu baki ɗaya. Wannan ƙa'ida mai take cewa? Imamu Ali alaihi salam ya kasance yana cewa ka guji, ka kiyayi, ka tsere wa dukkan wani aiki ko kuma wata magana. Bi ma'ana, kar ka aikata dukkan wani aiki, kar ka yi dukkan wata magana, ka nisance su in dai ya zamana cewa waɗannan maganan, wannan maganan ko aikin da za ka aikata ɗin zai kai zuwa ga lalacewar lahiranka da kuma addininka. Ma'ana, ka nisanci dukkan wata magana, ka nisanci dukkan wani aiki wanda wannan aikin ko wannan maganan zai janyo lalacewar lahiranka, sannan zai janyo lalacewan addininka. To kaga yanzu in mutum ya riƙe wannan a matsayinsa na musulmi, to tabbas ya kuɓuta duniya da lahira. Saboda na farko a duniya mun san akwai maganganun da suke kaiwa zuwa ga lalacewan addini. Wasu maganganun ma za su iya cire mutum daga addini baki ɗaya, ya zama na cewa ya yi ridda. Sannan wasu maganganun kuma idan mutum yana faɗansu zai sabbaba ya rasa lahiransa, saboda maganganun imma ya zama na cewa haramun ne faɗansu ko kuma ma kafirci ne faɗansu. To kaga wannan duk ya kamata mutum ya nisance su. Sannan kuma mutum ya nisanci dukkan wani aiki da ya zama na cewa wannan aikin zai jawo ka rasa lahiranka, bi ma'ana ya sabbaba ma shiga wuta kenan. Saboda in dai ka shiga, ya zama na cewa ka mutu ka shiga wuta, to baka da lahira kuma, lahira ka ta lalace. To duk wani aiki da zai kai ka zuwa ga wuta, ka nisance shi. Duk wani aiki da zai kai ka zuwa ga lalacewan addininka, ka nisance shi. Lalacewan addini kuwa ta kowace fiska, kai ya zama na cewa ya cire ka daga cikin addini, wannan lalacewa ne na addini. Kamar maganan da zai sanya ka zama kafuri, ka fita a musulunci, ko kuma aikin da zai sanya ka ka kafirce, ka fita a musulunci. Wannan ko kuma ya zama na cewa wannan maganan in ka faɗe ta, wanda shi ya fi komai sauƙi a yanzu, wadda da yawa ma'al'asaf za ka ga wasu suna samun wannan matsala ɗin. Za ka ga magana ne zai yi, amma wannan maganan zai jawo suka wa addininsa ko zai jawo suka wa mazhabansa, amma kuma za ka ga yayi, ba ruwansa, saboda mene? Maslahan kansa ko kuma jin daɗin rayuwansa kawai. To muna fata Allah ya taimake mu, sannan kuma muna fata mu zama masu amfani da wannan magana ɗin ta Imamu Ali alaihi salam. Tabarrukan za mu karanta inda Imamu Ali alaihi salam ya kasance yana cewa ihdhar kulla ƙaulin, ka guji, ka nisanci dukkan wani magana, wannan magana wa fi'lin, da kuma dukkan wani aiki, magana ne ko aiki, ka nisance shi, ka guje shi. Me yasa? Sai yake cewa yu'addi ila fasadil akhirah, wadda zai kai ka zuwa ga, zai kai wannan aikin ko wannan maganan zai kai ka zuwa ga lalace, zai kai zuwa ga lalacewar lahira. Bi ma'ana zai kai ka zuwa ga lalacewar lahiranka, ko ma zai kai ka zuwa ga lalata lahiran waninka da na kanka kuma. Tunda wasu abubuwan zaka ga mutum in ya yi su, shi kansa zai rasa lahiransa, sannan zai sa wani ya rasa lahiransa. Kaga ya zama shaidan kenan, wa iyazu billahi. To duk wani aiki da zai kai zuwa ga rasa lahira, Imam ya ce a nisance shi. Yu'addi ila fasadil akhirah, duk aikin da zai kai zuwa ga lalacewar lahira, to ka nisance shi. Duk maganar da zai kai zuwa ga lalacewar lahira, ka nisance shi. Waddin, da kuma lalacewan addini, magana ne ko aiki ne, in dai zai kai zuwa ga wannan, to wannan magana ce ko aikin ka nisance shi, kar ka kusance shi, ka tafi a siratul mustaqim. Wannan shine abun da ake buƙata daga gare mu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana bukatunmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.